Tunda ba wai na fi kowa ba ne aka kirawo ni aka ce in yi, kuma na yi, don haka kowanne ya burge ni, ina kuma son shi.
Ga shi mun ganka da wuƙa a hannunka.
Eh, wannan ba.
To ita wannan wuƙar wane acting ne ka fi yin sa?
To, bad role dai na daba. In so samu ne a ce in yanka mutum ta ƙeya ko ta gaba, duk ɗaya ne. Ba abin da ba zan iya da wuƙa ba. Amma fa a fim, ba wai a gaske ba. Wai haka ne mana. Kada ku yi tunanin tantirin na gaske ne.
Eh, gaskiya ne. A cikin jarumanmu na fim, wane jarumi ne ya fi burge ka?
A mai gidana mana, a ita kanta harkar dan shi na shigo ta, ganinsa ne ya sa ma na shigo ta, gaskiya tsakani da Allah.
Ɓangaren mata fa?
So mata kowacce tana burge ni gaskiya. Kowacce, dukansu suna burge ni.
A rayuwarka wane abu ne in an yi maka shi yake saurin ɓata maka rai?
Tabɗijan, ka fa bani aiki. To ka san dai a rayuwa duk ɗan adam yana so a mutunta shi. So normally dai in na zo guri aka ci zarafi na haka, zan ji babu daɗi, tunda zuciya ce a ƙirjina kamar kowa.
Wanne abu ne yake saurin faranta maka rai?
Yauwa, ni abin da yake yi min fari a rayuwata kawai in ga kowa a cikin farin ciki. Ba na so in ga mutane suna yaƙe. Na fi so in ga kowa iya dariya, ka ga yana cikin walwala kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. An ce 'yan fim 'yan iska ne, kowane iskancin an ɗauko sai a ce 'yar fim ne ko 'yar iska ce. Shin abin da gaske ne ko a'a shaci faɗi ne na mutanenmu?
To shi mutane ne har yanzu na kasa gane me yake damun su. Shi iskanci ai ba ɗan fim ne kaɗai yake yi ba, kowa ma yana iya yin iskancinsa idan ya so. Kawai abin da ya kamata mutane su yi wa mutane alƙalanci bisa adalci. Eh, kuma ɗan fim ai ba wai ɗan iska ba ne, sana'a yake yi kamar kowa.
To yanzu a tsarin da ake ciki, idan mutum yana son shiga fim, wanne mataki ya kamata ya shiga? Wanne mataki ya kamata ya bi?
To process ɗin dai da ya kamata ya bi shine firstly ya fara neman yardar iyayensa. Saboda harkar tamu, kamar yadda kai mun tambaya a baya, mutane duk sun ɓaɓɓata ta. Ana ganin kamar iskanci ake yi a ciki, alhalin kuma sana'a ce.
Gaskiya ne.
Sai ya fara neman yardar iyayen shi, idan sun yarda, so sai ya zo ya nemi ƙungiyar da yake so ya yi joining, za su ba shi form ya cike, iyayen shi za su yi signing da komai da komai. Bayan ya yi signing da ƙungiyar da ya je, so insha Allahu rabbi sannan a hankali zai zama cikakken ɗan fim kamar kowa.
A yanayin abinci, wane abinci ka fi so ka ci?
Eh?
A yanayin abinci.
To gaskiyar magana ni duk abincin da ya zo gabana kawai cinsa nake yi. Kawai in na ji yunwa in ci abinci kawai. Kowanne, ban damu da dinkin ba ne ko zogale ko yaɗiya. Ko me ya zo gabana kawai cinsa nake yi.
Wanne shawara za ka ba 'yan uwanka da suke harkar fim?
To ƴan uwana waɗanda suke harkar fim, shawarar da zan ba mu shine mu haɗa kawunan mu, mu so kuma junanmu tsakani da Allah. Saboda duk abin da wannan soyayyar ta tsakani da Allah bata ba mu ba, ita ce ma za ta ba mu komai a rayuwa gaskiya. Mu kasance kuma masu haƙuri, sannan mu toshe kunnuwanmu da jita-jitar mutane. Saboda kowa da karansa kasa, kowa da irin kuma abin da yake faɗi. Har ga Allah mu sana'a muka ɗauke ta, kuma ita ce take mana duk abin da muke ciki yanzu. Eh, mun gode Allah da wannan baiwar da ya mana. Sannan babban abin farin ciki ma da harkar fim, za ka ga mutum baka san shi ba.